Mai girma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, a matsayinka na former Minister of Defense, kafi kowa sanin me ake kira da doka, amma burinka a ce Kano ta shiga bala'i. Duk takarar da kake ta shugaban kasa, kowa ya san wannan takara sunanta bage bagiro domin biyan bukatarka, amma ba za mu bari kai wannan kalamai. Matasan nan sun tafi da saƙon mu bakka ka ci banza. Wallahi tallahi, ko dai a kama ka ko kuma mu miƙa ka gaban kotu. Wallahi duk abin da ya samu jihar Kano, kai kake da hannu, domin ba za mu bari Kano ta lalace saboda biyan buƙatar kanka. Wallahi ƙarya ne. Kafin a haife ka akwai Kano, kuma ko babu kai akwai Kano da yardar Allah. Ina so ka sani cewar siyasa ba hauka bace. Ina so ka sani siyasa ba rashin mutunci bace. Ina so ka sani siyasa ba rashin adalci bace. Duk ana yin wannan al'amari ne domin mu ceci al'umma. Muna cikin siyasa ne domin mu kare martabar jihar Kano. Muna cikin siyasa ne domin mu kare mutunci da daraja da addininmu a jihar Kano. Amma ka zo da wannan tsari na ci gatari ba a kota, to fa ba zai yiwu ba. Yaudarar kanka kake, kuma yaudarar nan za ta tabbata da yardar Allah. Idan har wani abu ya faru ga jihar Kano, wallahi you are held responsible for accounting whatever happened to Kano. Wannan shine sakona, kuma ina jan hankalin jami'an tsaro, dan Allah ku tsaya ku nutsu, ku kalli saƙon Rabi'u Musa Kwankwaso, domin ruwa yake so ya jika muku, domin ruwa yake so ya kwanto muku. Kuma idan an kwanto da wannan abin, shi ya fi ƙarfin doka ne? Akwai wanda ya fi ƙarfin doka? Wannan statement da yi, ko shugaban kasa ba zai yi wannan statement din ba. Ko shugaban ƙasar Najeriya Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, wallahi ba zai yi wannan tabara da wannan barin zance domin ya tunzura al'umma su ɗau doka a hannunsu. Inna lillahi. Ina amfani da wannan dama in ja kunne, in ja hankali ga jagoran Kwankwasiya. Ya ilahi jagora, karfa ka manta kalaman da kai na cewar za ka ba wa matasa umarni ko za ka ba su dama su karɓi doka a hannu. Ya ilahi, kana da hankali, ka san me kake faɗa? Kano tana cikin bala'i. Kano ake shirya mata kutun gwila, wanda yanzu haka bandit banda sojoji da shugaban kasa ya turo suka zo suka daƙile hare-hare da ake kawo Bagwai Shanono, suna nema su shigo cikin jihar Kano. A jiya ma sai da aka ƙara samun wannan matsalar. Amma kana so kai amfani da damarka ta wani irin kulli na siyasa da makirci a cikin jami'an tsaro domin ka kawo siyasa cikinta, to ba za mu amince ba. Muna da masaniya duk abin da kake shiryawa domin ka kawo kutun gwila, ka kawo naƙasu da matsalar tsaro a cikin jihar Kano, ka ba wa matasan ka dama domin su zo su yi aikata ɓanna, su aikata ta'addanci, su kashe mutane. Muna da matsalar phone snatchers a jihar Kano, muna da matsalar 'yan shaye-shaye, ba mu ga matakin da ka ɗauka a kansu ba. Muna da matsalar 'yan daba a jihar Kano, ba mu ga matakin da ka ɗauka a kansu ba. Mai girma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, a matsayinka na former Minister of Defense, ka fi kowa sanin me ake kira da doka, amma burinka a ce Kano ta shiga bala'i. Yanzu kuma daga ɓangaren 'yan siyasa ka koma kana nema ka haɗa kai da bargurbi a cikin jami'an tsaro domin a silent ɗin 'yan APC, magoya bayan Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, su daina adawa da gwamnatinka, a bari gwamnatin da ake zargi da sata, tun daga kan kwamishinoni wanda suka yi ɓanna, suka yi badakala, zuwa DG na protocol da ake zargin su, duk gaba ɗaya sai mu shiru mu bar ka ci karanka babu babbaka, bayan ka sani tarihi yana nan a kanka. Akwai garurruka wanda kai amfani da damarka a siyasa. Ka ga darasi dai akan Ƙofa, shiga garin Ƙofa kai, wannan fa abu yana nan a record. An ga ta'addancin da ya faru a garin Ƙofa na rasa rayuka na bayan Allah, 'ya'yan talakawa, wanda ba a ga ɗan uwanka a ciki ba, ba a ga ɗanka a ciki ba, ba a ga makusancin danginka a cikin wannan wa'anda aka rasa rayukansu ba. Ga garuruka wa'anda aka je, hatta Kwana Garko tana nan a record. Mun san abin da in muka fito da shi al'umma sai sun yi Allah wadai a kanka. Kar fa ka manta, a kan hanya wacce aka je gari a hanyar Gezawa aka ɓannatar da rayuka, aka ƙona garurukan nan a hanyar Gezawa. Duk wannan mun yi shiru, ba mu ce a Tsamiyar Kara. Kai ka san garin Tsamiyar Kara, ka san abin da ya faru a Tsamiyar Kara, amma mun yi maka shiru. Sai kuma yanzu da ka zo ka kafa gwamnati, kai amfani da damarka, ya zama cewa daman nan ka ɗora turbar jihar Kano, matasan nan su je su rinka rushe gidajen mutane, matasan nan su rinka yin ɓanna a jihar Kano, suna ɗeba kayan mutane, babu doka ba oda. Ka ce kuma a zaɓe na 2027 haka za a yi wa talakawan jihar Kano, ka ba wa yaranka doka da oda, ka ce kar su ɗau doka su karɓe ta a hannunsu. To muna amfani da wannan jama mai jan hankali ga masu ruwa da tsaki a jihar Kano, mai jan hankali ga malamai a jihar Kano, su fito su yi Allah wadai da wannan kalamai na Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, domin za su haifar da tashin hankalin da ba a zato a zaɓen 2027, duk da zargi ya yi yawa a kanka.
Duk takarar da kake ta shugaban kasa, kowa ya san wannan takara sunanta bage bagiro domin biyan bukatarka. Kai ka sani jiha 36 baka da wata structure wacce kai alliance da Inyamurai, kai alliance da Yarbawa, kai alliance da Itsekiri, kai alliance da Ibibio, alliance da Kare-Kare, kai alliance da Idoma, kai alliance da Tibi, kai alliance da Ibira. Duk gaba ɗaya kawai takara ake a jihar Kano domin ka zo ka haifar wa da Arewa matsala. Idan Arewa ta ɗauki alƙibla, ya zama cewa kai ka failing ɗin wannan alƙibla. Ba mu zo da wannan babi ba, amma dai yanzu karatu a kanka shine duk abin da Kawu Sumaila, Sanata Kawu Sumaila suka faɗa na cewar suna da alliance da APC za su shigo, suka cika alkawari, yana nan alkawari akan gwamnatinka. Ko kana kuka ko kana ihu, billahi azim APC ta fi karfinka. Kuma yadda kake tunani za ka yi amfani da waɗansu bara gurbi na jami'an tsaro domin taɓa mutuncinmu a siyasance da barazana da 'yan Kwankwasiya suke wa rayuwarmu, billahi azim duk abin da ya same mu ko ya sami iyalanmu, kai ne, domin kai ka ba da wannan umarnin da bakinka. Kuma ba za mu ji tsoron ka ba, za mu ji tsoron intimidation da ake mana da jami'an tsaro, domin aiki za su yi maka. Kuma duk abin da ya same mu, ko su suka firgita mu ko suka firgita rayuwarmu, mun riga mun shigar da korafi office office na NSA, mun shigar da shi na Defense Intelligence, NIA da DSS. Duk mun gaya musu wannan kalamai naka za su iya haifar mana da duk matsaloli akan rayuwarmu, za su iya haifarwa da al'ummar jihar Kano matsala, sannan za su iya haifarwa da Arewa matsala. Kukan kurciya jawabi ne, idan mai hankali shi ke ganewa. Amma ba za mu bari kai wannan kalamai, matasan nan sun tafi da saƙon, mu bakka ka ci banza. Wallahi tallahi, ko dai a kama ka ko kuma mu miƙa ka gaban kotu. Wallahi duk abin da ya samu jihar Kano, kai kake da hannu, domin ba za mu bari Kano ta lalace saboda biyan buƙatar kanka. Wallahi ƙarya ne. Kafin a haife ka akwai Kano, kuma ko babu kai akwai Kano da yardar Allah. Ina so ka sani cewar siyasa ba hauka bace. Ina so ka sani siyasa ba rashin mutunci bace. Ina so ka sani siyasa ba rashin adalci bace. Duk ana yin wannan al'amari ne domin mu ceci al'umma. Muna cikin siyasa ne domin mu kare martabar jihar Kano. Muna cikin siyasa ne domin mu kare mutunci da daraja da addininmu a jihar Kano. Amma ka zo da wannan tsari na ci a gatari ba a kota, to fa ba zai yiwu ba. Yaudarar kanka kake, kuma yaudarar nan za ta tabbata da yardar Allah. Idan har wani abu ya faru ga jihar Kano, wallahi you are held responsible for accounting whatever happened to Kano. Wannan shine sakona, kuma ina jan hankalin jami'an tsaro, dan Allah ku tsaya ku nutsu, ku kalli saƙon Rabi'u Musa Kwankwaso, domin ruwa yake so ya jika muku, domin ruwa yake so ya kwanto muku. Kuma idan an kwanto da wannan abin, shi ya fi ƙarfin doka ne? Akwai wanda ya fi ƙarfin doka? Wannan statement da yi, ko shugaban kasa ba zai yi wannan statement din ba. Ko shugaban ƙasar Najeriya Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, wallahi ba zai wannan tabara da wannan barin zance domin ya tunzura al'umma su ɗau doka a hannunsu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah, duk wanda yake so ya haifa da Kano rashin zaman lafiya, Allah kai mana maganin sa. Allah, yadda ka kore Fir'auna, yadda ka kore Hamana, Allah, da yadda ka kore Abu Jahil, Allah kai mana maganin duk wanda yake barazana, yake so ya haifar da rashin zaman lafiya a jihar Kano.